أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a yau a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarkin bacci. Wanda ya mafarkin yana bacci ko yana son yin bacci, hakan yana nuni ne da baɗala. Wanda ya mafarki yana bacci cikin maƙabarta ko akan kabari, wannan yana nuni ne da ɓanna, domin shi bacci a mafarki dalili ne na wafiltar da ainihin fa'idoji da kuma rafkana kan ababen da Allah ya wajabtawa bawansa na aikin ƙwarai. Amma bacci a mafarkin bayan Allah na ƙwarai yana nuni ne da nagartacciyar tafiya na ijtihadi da nisantar duniya da ƙawace-ƙawacenta. Wanda ya mafarkin yana bacci akan gadon bayansa, wato fuskarsa na kallon sama, to wannan ya fuskanci duniya kenan da harkokinsa. Sannan bacci a mafarkin shugabanni ko sarakuna rabuwa ne da mulkinsu. A mafarkin talakawa kuma yana nuni ne da talauci. Wanda ya mafarkin ya kishingiɗa ko ya kwanta a ƙarƙashin wata itaciya mai yawan 'ya'ya ko kuma itatuwa masu yawan 'ya'ya, to hakan na nuni da 'ya'yansa da zai haifa za su yawaita in Allah ya yarda. Idan kuma mutum ya yi mafarkin yana bacci ya kifa cikinsa, wannan rabauta ne da ƙasa ko dukiya da 'ya'yaye insha Allahu. Bacci a mafarkin mace budurwa samun aure ne. Wasu daga cikin malaman fassara kuma suka ce bacci dai a mafarki gushewar zunubi ne, domin a haƙiƙa mala'iku sukan ɗauke alƙalaman rubutunsu a kan mai bacci, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari. Wannan shine hujjan wannan malamai da suka ce bacci a mafarki ɗaukewar zunubi ne. Sheikh Muhammad Ibn Sirina ya faɗa cewa bacci a mafarkin matar aure yana nuni ne da hutu da ainihin aminci idan a cikin ɗakinta ne kuma a kan gadonta. Idan kuma a waje ne, wannan yana nuni ne da saɓanin auratayya. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. Fassara kenan daga littafin Ta'dilul Anam fi Ta'bilul Manam na Sheikh Abdulganiyu Annabalasi. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like kuma ku share na bidiyon namu domin 'yan uwa su amfana. Sannan muna sauraron tambayoyinku a sashinmu na comment, da sannu insha Allahu za mu ba ku amsar su a rubuce ko kuma mai muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.